Sharrin ofis ne ko menene sharrin ofis, to ba ruwanka da shi. Ka kula, ka kula, duk abin da ba a baka ba a hakikatan, to ba naka ba ne ba, ka bar shi a cikin rabon kayan musulmi. Wala taglu, kada ku yi gululi, ku ɓoye wani abu kafin a zo a raba.
ولا تغدروا.
Kuma kar ku yaudari abokan gaba, kar ku yaudare su, banda yaudara.
ولا تمثلوا.
Haka nan abu na huɗu, Annabi ya ce in kun je yaƙin kar ku yi musula. Me musula? Ku yi wa mutum gunduwa gunduwa, ko ku yanke wa mutum al'aura. In mace ce, ku yanke mata a wato ainihin kirjinta, ko ku yanke kunne, ko ku yanke hanci, ko ku kwakule ido. Annabi ya ce kar ku yi haka in kun kashe mutum. Ka duba girma, yana kan hanya. Subhanallah, subhanallah. To ga abin da manzon Allah yake faɗa, kuma hadisi wanda yake tabbatacce.
وإذا لقيت عدوك من المشركين فادعهم إلى ثلاث خصال.
Annabi ya ce kai da ku bari ma, in kun yi arba da waɗanda kuka kai wa yaƙi hari, za ku yaƙe su, kafin ku yaƙe su ku kira wasu akan waɗannan abubuwan guda uku. Kar kaga an baka format yadda za ka yi yaƙin da kuma abin da ba za ka yi ba. To amma duk da haka in ka je, kar ka faɗa da yaƙin sai ka kira zuwa abu uku. Na ɗaya, fa'iza
فأيتهن أجابوك إليها فاقبل منهم.
Wa kuffa, in suka karɓi ɗaya daga cikin ukun, haram ya haramta ka yaƙe su. A ukun nan in suka karɓi ɗaya, duk ɗayan da suka karɓa a ciki, to ya haramta ka yaƙe shi. Ɗan uwan kafiri ba wanda bai taɓa sallah ba, Annabi yake gaya maka ga yadda za ka yi, ka gaya masa abu uku, in ya amsa ɗaya to ba kai ba yaƙinsa. Now,
ادعهم إلى الإسلام.
Abu na farko, ku sanar da su addinin musulunci, ku kai musu tallan musulunci, ku gaya musu addinin musulunci.
فإن أجابوك فاقبل منهم.
In sun karɓa addinin musuluncin, to ku yadda sun karɓa. Ka ce ai ƙarya suke gani suka yi an zo da runduna za a kashe su, faqbal minhum, ku karɓa kawai. In har sun yadda sun karɓi musuluncin, Annabi ya ce to ku karɓa, sun musulunta, ku karɓa.
ثم ادعهم إلى التحول من دارهم إلى دار المهاجرين.
Idan suna zaune a cikin suka musulunta, to ku gaya musu su yi migrate, su yi hijira, su baro inda suke, su dawo garin da musulmai suke, inda muhajiruna suke. Ku gaya musu, ku nemi shawararsu. In sun karɓi musulunci, to ku nemi shawara su dawo cikin musulmai, domin zaman cikin waɗanda suke ba musulmai ba zai ƙara me